Da albarka shine Arba'una Hadisi. A satin da ya wuce mun aje a karatun hadisi na 18 ko to wanda ba mu gama fassara shi duka ba. A mun fassara kawai baƙaƙen ne, ba a yi dogon bayani ba sai lokaci ya rige yi. To insha Allah za mu sake maimaita hadisin a ba tare da kila mun yi wani dogon sharhi ba. Hadisi dai na 18 shine hadisin Abi Zarr al-Ghifari, wanda Abi Zarr al-Ghifari ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a tarihi ya gabata, wanda muka ce shi ɗan ƙasar Gafara ne ko kuma Gifara. A bayan mutumin da ya ji bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya taso ya je Makka. Da ya zo Makka shine aka samu yana da wani matsayi wanda ba kowane sahabi yake da shi, saboda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya musu baiwa, kowannen su akwai wani abu wanda Allah ke bance shi da shi wanda wani annabi, wani sahabi baya da shi. Kowannen su za a ga sahabi duk tumbatsa shi da girman shi da matsayin shi, sai ga akwai wani abu wanda ya samu tsakanin shi da manzon Allah wanda wani sahabi bai samu ba. Shi wannan Abu Zarr al-Ghifari ɗan ƙasar Gafara ne kamar yadda muka faɗa. Ya taso da ya ji bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taso daga Makka, daga ƙasar su, sai ya zo garin Makka. Da ya zauna garin Makka yana jiran ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai samu haɗuwa da sai da ya kwana 30 cikin masallacin Makka, babu abinci gare ba komai, sai dai ya sha ruwan Zamzam kawai ya rayu. Haka kuma ya dage ya ƙi fita. Shi dai wa yake son ya gani? Ya san dai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya san haƙiƙa zai je wannan masallacin, tunda ba ya san wani gida ne yake ba. Hadisi na 18. To wata rana kwatsam sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma ka san da ba mai ganin shi zan bai gane shi ba. Bayan manzon Allah ya yi dawafi a masallacin Makka ya gama, sai ya tashi. Shine mutumin da ya fara cewa assalamu alayka ya rasulullahi. Manzo Allah ya ansa mai da wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sallamar duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yawa manzon Allah ita, shine na farko wanda ya fara mai ita. Ko mutum wanda ya fara sallama tun bai karɓi musulunci ba. Shi muka ce muka ko wani sahabi akwai abin da Allah ke bance shi wanda wani baya da shi. Sallama manzo Allah lakana mai kalma ya karɓi musulunci, yake ce mai kai a ina kake? Yace shi ɗan ƙasa Gifara ne. Sai ya ce Gifara gafarallahu laha, Allah ya mata gafara gaba ɗaya garin. Kaga ta sanadiyar shi manzon Allah yawa mutanen garin gaba ɗaya addu'a. To wannan ɗaya daga cikin manaƙibu ɗin shi. Mutum ne wanda yana da abubuwa da dama, sufi ne kuma zahidi a gudun duniya. Ya rasu a duniya bai ba komai ba, ya rasu bai ba komai ba. An samu hadisi kusan 800 da a 281 a gurin shi, wanda duk shine ya rawaito shi wannan sahabin Abu Zarri. Za ka ga mafi yawa hadisan da suke magana akan falala ko abin da ya shahi hadisan kudusi, za ka samu hadisan Abu Zarri ne mafi yawa za ka same su. Ya dai ishe ku akan shine manzo Allah ce yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu. Mutumin da saboda tsananin fatawoyin shi dai a taƙaice shine sa sai aka dan nisanta shi daga Sayyidina Usman bin Affan, saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Usmana an yi samun dukiya da daula, ma'ana da fancamawa gaba ɗaya, ba daula da aka samu kuɗi irin daular Sayyidina Usman. Don an gaya muku cewa saboda tsaba kuɗin da aka samu, mace in za a yi sadakinta sai ta hau sakeli, sakeli shine zai nuna nauyinta namba, sannan a zuba zinari ya kai nauyin, shine sadakinta. Ka san ko yanzu ashe inda haka ne nan ba kowa zai iya aure ba. Ga rubu'in dinari ba 205,000 ko da shida suna tashi da mutum rubu'i ba, kaga ba ma miliyan ba kenan. To wannan shine Abu Zarri. To sai rayuwarsa akan shi sufi ne, zahidi ne, sai rayuwarsa ta kasance ta ɗan ci karo da rayuwar waɗanda suke ma'ana suna da daular duniya haka. Shine dai a taƙaice har ya bar wurin ya ƙaurace ya koma dai wani wuri. A taƙaice dai Allah ya mishi rasuwa hijira na da shekara 33 ko da biyu. Ya rasu a daji shi kaɗai ran shi. Matarsa tana kuka, yake ce me yake kuka? Tace to ina kuka ga haka ba kowa ba komai. Yake ce a'a, ai kai ta yi murna cewa gobe zai haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka yi mishi zana'iza, in aka rufe kai babu ƙafafu, in aka rufe ƙafafu babu abin rufe kai, saboda dai haka. Amma duk da haka shi mawadaci ne a gurin shi, shine wanda baya kwana da kuɗi. Mun faɗi da kissa shi ko wanda baya kwana da kuɗi.
Shine wannan Abu Dharr Ghifari. Sai kuma aboki, saboda hadisan mutum biyu ne aka haɗa. Sai kuma Mu'adh bin Jabal, wanda mun kawo magana shekaran jiya ta wannan sallar da ake yi. Wannan shi ko matashi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasu hijira yana ya rasu duka duka a rayuwarsu shekarar shi 33 a duniya ko kuma da biyu ya rasu. Shine kuma ya daga cikin wani abu wanda Allah ke bance shi. Shi kuma manzo Allah ya tura shi ƙasar Yaman, ga sahabban nan duka suna nan, amma ya sa sahabbai muhajin da ansar gaba ɗaya su yi mishi riƙa, saboda son da manzo Allah ya wa Mu'adh bin Jabal da darajar shi. Manzo Mu'adh na bisa abin hawa, amma manzo Allah yana ƙasa ne mai riƙa saboda daraja irin tashi. Wannan shi kuma wannan shine Mu'adh bin Jabal. Wannan ɗaya daga dukkanin su dai sahabbai ne a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa shi wa an Mu'adh bin Jabal wa an Abu Dharr Ghifari Jindi bin Janada ko wa an Abi Abdurrahman Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haythu ma kunta, haka ne ko? Wa tabi'us sayyi'atil hasanati tamhuha wa khaliqan nasa bi khuluqil husni, rahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Duk inda shi Tirmidhi ya zaka ya ce hadithun hasan. Wa hi ba'al niskatin hasan sahih. Wannan hadisi an samu shi daga Abu Zarr al-Ghifari kamar da muka faɗa da Mu'adh bin Jabal. Su suka rawaito wannan hadisi, suka ce sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ittaqillaha haisu ma kunta, ma'ana kai dan adam ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, a gida ne, a mota ne, a gona ne, a ma'aikata ne, ya kasance kana muraqaba Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana inda haka sani Allah na ganin ka ko da yaushe, to kaga zai iya wa inda mutum yana jin tsoron Allah ya saba mishi. Yace suka ce ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, haisu makunta, ko ta halin kaka ne, kai kaɗai kake ko ina ne, an ce a haisu makunta. Kuma jin tsoron Allah ba ya tsaya a iya baki ba, ya kasance ka ji tsoron Allah dama kamar akan saba ma Allah, ka ji tsoron Allah akan amanar da aka baka, ka ji tsoron Allah tsakaninka da iyalinka, ka ji tsoron Allah tsakaninka da makwabtanka, tsakaninka da malamanka, tsakaninka da abokan kasuwancinka. Kila kana awo, mutum ya zo, an san sanin irin kasuwan mu na ƙauye, mutum zai zo kawai baka jukashi ya shiga kasuwa ya ce kan ne to ka auna mai. To ya kasance awon da za ka yi mai in yana nan, to ya kasance ko ba shi haka za ka auna mishi. Ma'ana kai ya kasance kana eye service, ma'ana ganin ido kawai, ya kasance ko yana nan ko bai nan, to shi ake ce matsoron Allah. An tambayi shugaban zahidai Ali ibn Abi Talib, aka ce min radiyallahu anhu ko kuma karramallahu wajhahu, aka ce mishi menene tsoron Allah? Yace tsoron Allah kamar mutum ya zo ya samu wuri wanda yake da tsigogi itace ne, ko kuma a ce ma'ana misali kamar karafuna ko kuma masu an sassoka wuri ko ina ba wurin bi, kuma suna ɗauke da dahi, to sai a ce ka bi da gudu ka wuce. Ma'ana jin tsoron in ka taha karfen nan zaka iya mutuwa, to in ka sani zaka yi ka fita a wannan wurin, to shi ake ce tsoron Allah. Duk yanda abu ya yi rinki, ya kasance kana kiyaye, ya kai dai yaya za ka yi ka kuɓuta kada Allah ya kama ka. Yace shine wannan, shine tsoron Allah. Yace wa tabi'ul hasanatu sayyi'ati, haka nan kun sayyi'atul hasanatu, afwan, abin da ka yi mummuna tsakaninka da Ubangiji ne, tsakaninka da halittar Ubangiji gaba ɗaya kenan. In ka san kayi musu mummuna, to ka dawo da wannan, ka gyara musu rayuwarsu. Misali kamar mutum ya saba ma iyaye haka, to sai ka dawo ka roƙe su gafara. Ko kuma wal iyazu billahi, mutum ne Allah subhanahu wataala ya jarabce shi ya saba ma iyaye, har sun koma ga Allah ba a shirya ba. To yanzu ya za a yi? Malamai ba yanzu su rufe ƙofar tuba ba, suka ce mutum ya ƙoƙarin bin abokan iyayen nan nashi, ma'ana ƙawayensu in mata ne, in kuma zaje ne, ya bi su yana kyautata musu, yana sada zumuntarsu, yana kyautatawa, yana kyautata tare da istighfari. Aka ce insha Allah Allah na gafarta mishi. To haka ake so tsakaninka da iyaye, haka tsakaninka kuma da bayan Allah. Akwai abubuwan da in mutum ya zalunci mutum, to a tuba kaɗai ba zai warware ba, sai ka dawo da wannan abu. Dama shine mahallin tuba, ko ka dawo da haƙƙin mutum a gurin shi. To sai kasance ɗin mutumin baya nan, amma kuma akwai abin da kuma babu dama ka gaya mutum. Malamu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu rahimahullahu alaihi yake ce mutum ne ka saba mai, to kuma saƙon akwai saƙon da ba zai ka gaya mutum, duk rashin faɗin shi ya faɗin shi ko ma'ana kamar tsakanin shi da iyali, wal iyazu billahi, kila tsakanin mutum da iyalin mutum. Na gani a kwanan nan wani Allah jarabci wani mutum ne a Abuja ko wanda aka kama da yanzu an bashi hutun wata ɗaya akan ya tura wata mata, kuma limami ne a masallaci, ya tura wata mata. Kila dai wanda hawa ya ga wannan abun dai. To haka irin wannan abun, to in zai tuba mutum ne, in zai tuba, shehu ya ce zaka zo ka kwaso ka watsanka, ma'ana alama zaka yi ta, ka zo ka roƙe shi gawara, wani ni dai Abin da ni maka, duk abin da ni maka, dan Allah yana roƙon ka gafarta mini, ka yahe min. Kai ma duk abin da kai min na yahe ma. Shehu ya ce ka sa da niyyar ka wannan abun yana ciki, saboda in ba haka ba, ayan ka gaya mai, ai an tadda balli tsakanin shi da iyalin shi, ka mutum ya tadda wani abu wanda ba san isalin karewar shi ba. To akwai abubuwan da dole sai an bi ta wata hanya. Na amma wasu sun ce a wannan dai sai ka gaya mutum, amma dai kaga a fatawa irin ta shehu ta fi sauƙi ka gaya mutum cewa a'a, don Allah ya yahe maka, saboda in ka gaya mai karar abun, to ba lalle ba ne ya yahe maka. To ga da kila ka ɓoye abun tare da istighfari, kila Allah zai yahe maka. Yace wa tabi'u sayyi'atil hasanati tamhuwa, ka bi ma'ana mummunan aikinka da kyaukyawan aiki, sai Allah ya shahe maka wannan abun. Wa khaliqan nasa bi khuluqil husni, sannan mutane wanda kake mu'amala da su kowanne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man zada alayka khuluqun zada alayka dinin. Duk mutumin da ya fika ɗabi'a mai kyau, ya fika addini. Saboda shi addini ba yawan sallah ba ne, ba yawan azumi ko wani abu, a'a, addini ai da za mu fahimta kai mu koma wani karatu. Duk waɗannan fa an ce shika-shikan musulunci ne ko? Kaga kenan ba su ba ne addinin, a'a, waɗannan duka wa itace ne ko kuma pillars ne na musulunci. To addini yana daga cikin maganar da manzo Allah ya ce inna ma bu'istu li tamma makarimal akhlaq, ya ce ni an turo ni don in ma'ana in tabbatar ko in cika ɗabi'o'i masu kyau. To komai yana ciki, duk abin da ka sani tsakaninka da mutane, tsakaninka da komai dai haka, shine ake ce ma addini. Addini kuma bai tsaya nan ba, ta ko ina Allah ya mishi faɗi, ta ko ina. Bayan da ka shiga haɗa shika-shikan musuluncin nan ma'ana guda biyar, mun faɗa ko da za masallaci, mafi yawa in ka ji hadisan da ma'aiki yake cewa wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna, muka ce da mafi yawan zaka samu a ba hadisai ne waɗanda suke magana kai hajji ba ko zakka ko azumi, wannan ai in baka yi ba kafiri kake. Sai kai an ce a'a, mutumin da yayi alwala ta zuwa masallaci, a'a, shi ma dan aljanna ne. Mutumin da yayi qiyamul layli mutane suna bacci, mutumin da ya ga kazanta bisa hanya ya kauda, ga sunan dai waɗanda aka cewa mutum ya kasance dan aljanna. Ma'ana nan za mu cimma wannan hadisi, ka dan mutum, ka dora mutum bisa dabba shi, ko ka yi mishi, ko ka yi sallama, ko ka sadar da zumunci, ga sunan dai duka. Karke binan za yake cewa hibul ahadukum sadaqatin ko na karke ma kenan. Sahabbai wasu suka riƙe baki suka ce ayatina shahawatuna wa hi ajaru. To ka gani karke ma kenan, ana ganin abin ya zama bananza da yawa. Yace rahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala hadithun hasan, shi hadisi wannan hadisi ne ingantacce kamar yadda ya rige wato. Na'am, ya ce wa fi ba'al nisati, a wani sashen buga hadisi ne ya ce hadisin sahihun, hadisi ingantacce ne. Shi Imam Tirmidhi shine ya fara ruwaito, ya fara ɗauka hadisi hasanun sahihun, amma wasu na ganin hasanun sahihun a ce haka to ma'ana ingantacce ne kuma wanda inganci inganci a tafiyarsa. To za mu je hadisi na 19, haka ne? Yace alhadisi tasiu ashara an Abil Abbas, an Ibn Abbas, Abi Abbas dai ko, an Abi Abbas Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ala kuntu kalfa nabi sallallahu alaihi wasallama yawman, haka ne ko? Yace kuntu kalfa nabi sallallahu alaihi wasallama yawman faqala ya gulam inni uallimuka kalimatan ihfazillah yahfazaka ihfazillah tajidhu tujahaka ko idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Yace wa'lamu anna al-ammata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rafi'at al-aqlam wa jaffat as-sufur. Rahu Tirmidhi wa qala hadith al-hasan sahih. Wa fi riwayat ghayr Tirmidhi ihfiz Allah tajidhu amamaka ta'rifu ila Allah fi ruka ya'rif, na'am, ya'rifuka fi shiddatin wa'lam anna ma aqdaka lan yakun liyasibaka wa ma asabaka lan yakun liyadika wa'lam anna an-nasr ma'a as-sabri wa anna al-farj ma'a al-qurbi wa anna ma'a al-usri yusra. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas kwanan ba shi ma mun faɗi kowane da Abdullahi ibn Abbas ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da matsayi shi ma wanda kowane sahabi baya da shi. Yana da matsayi wanda kowane sahabi baya da shi. Na farko dai an haife shi shekara 3 kandan hijira. Mamarsa ta haife shi, shi da ma ba kafiri ba ne, cikin musulunci aka haife shi. Mama ta ɗauko ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. Manzon Allah ya yi mishi kiran sallah a hannun hagu, Ya yi mishi a afuwan a hannun dama, ya yi mishi iqama, dama zan sa haka aka wayar aka haishi ko, ya yi mishi iqama a hannun hagu, ya tana dabino ya sa mishi a baki, ya yi mai alkunya, ya samu wannan sunan Abul, ma'ana Abul Abbas. Kuma dama an san sunan shi, kuma baban shi ne dama Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ai mai laƙabi tarjumanul Qur'an. Kuma manzon Allah ya mishi addu'a, ya ce mishi Allahumma faqihahu fid din. Wannan ya mishi wannan addu'a haka, kuma sai da kasance ma da an ambaci wannan mutane guda biyar, sai na Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, dole sai ka ce Ibn Abbas, ka'ida ne, saboda har tafsirin na shigo tafsirin Ibn Abbas yana da abubuwa da dama. Duka duka fa rayuwarsa shekara 13 manzon Allah ya koma ga Allah. Saboda ai mun fahimta shekara 3 aka 10 aka yi Madina, yana shekara 3 a sana aka hijira, duka shekara shi 13. Amma yana da ilimin da manya-manyan sahabbai har kakannin shi sai a ci a haihuwa wasu sun zo sun sake karatu ga Abdullahi bin Abbas. Wani Abdullahi bin Abbas an samu hadisi 1660 gare shi, shi kaɗai ne shi. Bayan haka shi da abubuwa da dama da babu lokaci a ce mun tsaya mun yi ta kawo su, amma zaka ji Ibn Abbas, Ibn Abbas, Ibn Abbas. Wannan shine dai wannan Abdullahi ibn Abbas ɗin nan yake cewa, ya ce kuntu an Abi Abbas, Abdullahi ibn Abbas. Ka san su sabbin mun tana iya sa mu ɗansa sunan babansa, shi sa an shi mishi Abbas kuma Abdullahi ibn Abbas. Yace radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa da shi da babansa duka. Yace qala, ce kuntu kalfan nabi, wata rana ya kasance yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana bayan shi haka ana tafiya, sai manzon Allah ya riƙa shi haka, yace ya gulamu, haka ne ko? Kuntu kalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yau wata rana, fa qala, ce ya gulamu, ya kai yaro. Kaga ashe dan ƙaramin yaro ne zai ci mishi ya gulamu. An san dai gulamu dai wanda yake dan ƙasa da irin wannan shekaru, wanda bai kai fagen mafalki ba ko? To sai kira shi ya gulamu, yace ya gulamu, inni uallimaka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, ya hafizallaha ya hafazaka, idan ka kiyaye su Allah zai kiyaye ka. Ma'ana kalmomin tauhidi ne, ta Allah subhanahu wataala, ka yadda Allah shi yake yi, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. In na san da wannan abu sai kawo min sako kwanan nan, akwai wani babban malami a Najeriya, to shi ma yanzu mutane suke ta jiho shi da ya kasa karɓar kaddara, an fitar da gwamna bai samu ba, ko malami ne sosai a duniya, a duniyar Najeriya. To sai yanzu ake ta mishi raddi kamar bai san wannan hadisin ba, saboda yanda yake ga irin karatun shi. Kuma kan mu shigo da wata hira, Farfesa Makari yayi wata magana, sai kasance mutane ba su fahimci maganar shi ba. Yake cewa a ban ma siyasa 'yan siyasa, yace malami ba shi ya kamata ya siyasa ba, shi dai ya kamata ya tsaya ya gyara 'yan siyasa, ma'ana ya nuna musu yadda ake siyasa. Amma a siyasar Najeriya a gurin malami yanzu zubar da mutunci ne, duk kimarka da darajarka, saboda 'yan mutane aka ce majority carry the vote ko, in ya kasance cikin mutum 100 kai kaɗai ne na ƙware, ba za ka iya juya su ba. Don yanzu mutumin banza mutum ɗaya zai iya ɓata mutumin kirki mutum biyar ko 10, amma mutum 10 in ba su dage ba za su iya gyara mutumin maza guda ɗaya ba. To yanzu irin daidai wannan season, irin siyasar daidai siyasar Najeriya a daidai yanzu, duk ingancinka, duk mutuncinka ka fito, to ɗayan biyu, ko dai a yi hannun riga ka haƙura da ita, ko kuma dole ka koma cikin jama'an, saboda ya fi maka sauƙi. Don ba haka ba kila karke za ka zo ka yance ma kai ma EFCC ta kama ka da kai da dukiyarka gaba ɗaya. An san haka ne, ga sunan ana musu ɗauki ɗai ɗai. To amma da ba aka yi ta, na ga mutane da maso sun yi ta sukan Makari a wannan abun. Kuma shawarar da ka shawarar da ke shi malami, in aka ce maka malami na fiqihu, to malami ne wanda ba kowane malami zai iya fahimtar shi ba. Mun faɗa sati 2 suka wuce, Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala yake cewa, ma'ana irin wannan karatun da muke zan maimaita ne, yace in mutane kona suka zagaye kana karanta abin da suka sani, to nan fa ba karatu ne kake musu ba, a'a kuna bita ne, ba wai aka kalle ni ga can, ma'ana to ai abin da suka sani ne. Yace ba za ka zama malami kana karatu sai ka zo mutane da abin da ba su sani ba su riƙe baki, to shine malanta. To shi kuma yanzu wannan malamin na ambata sunan shi yanzu, malami ne wanda Allah ya bashi zurfin fiqihu har na wanda sai dai wanda ya sani. Shi ne sa zai zo da magana mutane su ta riƙe baki. Yanzu kwanan ba cikin azumi ya zo da wata fatawa, fatawat ba ko ni malami yadda ba, amma daga baya a hankali an kasu sun kama yadda fatawa. Na san kowa san da wannan fatawan noma, ina gana kama cikin tafsirin shi kamar ina ganin azumi na sha ne dai bai ida kai 20 ba, akan maganar zakka yake cewa ai duk mutumin da ya kama gona, ya biya kuɗin gona, ya sai iri, ya biya kuɗin haro, aka yi komai, aka yi noma, aka ma'ana fidda, ma'ana Aka cire amfanin gona, to babu damar ya bada zakka sai ya cire kuɗaɗen da ya kashe. Ma'ana kuɗin da ka kama gona, kuɗin da ka kama ka sai iri, kuɗin da ka sai taki da feshi, duka dai ɗawainiyar da kai sai in ka cire ta. To kaga ashe masu zakka yan kaɗan ne, saboda suka yi ta zagin shi akan cewa ya hana zakka. Kuma daga baya sai ya kawo abin a hadisa, ina ma da karatun, ya kawo abin a tsare, ya kawo shi tun daga sahabbai. Ya ce to ai yanzu wannan mutum ai bashi ake bin shi, musamman yanzu ba, ma'ana kuɗi ne ya ɗauko ya ciwo bashin, ko kuma ya ma'ana kamar dai bashi ne sa wannan gona, ba kamar rance ne ya ba gonan. To yanzu shi wanda ake bashi yana zakka, ai shi ma zakka ake bashi. To sai ran da ya cire zakka, ya cire daban, ya cire wannan dukiyar gaba ɗaya, to abin da ya rage in ya kai zakka shine zakka. Amma daga baya su ma sun dawo suka gane wannan, amma farko aka ta zagin shi, ai shi kaza da kaza. Mutum yana da ilimi ne da yanda ba kwa tunani. To shi yake kawo wannan abu. To shi malam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abdullahi, yace hafizallah, ka kiyaye Allah, ya hafazaka, shi ma Allah ya kiyaye ka. Ma'ana kiyaye Allah, kiyaye dokoki. Inda ce tilka hududullahi fala taqrabuha, to kaka kusanta. Inda ce fala ta'taduha, kada ka tsallake. Kusan doka biyu ne. Inda Allah ce nan kakka hau nan, to inda ce kuma haka tsallaka, haka tsallaka, shine ma'ana kiyaye Allah. Yace idan ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Kuma ya hafizallah tajidhu tijahaka, lokacin da ka kiyaye Allah a cikin rabin barin saba mai, ma'ana kila abu ne wanda in ka bauta za ka iya ta hanyar haramun, to in ka haƙura sai Allah ya tanada mashi ta hanyar halal, wannan ma sai abin ya jira ka. Shi bana yake cewa fa ya dalibal matlubi bil hubbi mu'ridan anil gini tati fil madalibi min fawqi. Yake ce ya ma'ana masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan da kake kishi ka haƙura, in dai kana son manzo Allah, wannan abin zai zo maka ta saman ka ma kawai, abin ma yana jiran ka, ba ma sai ka zo ka wahala ba. To yake ma'ana sai shine wannan hadisin yake cewa tajirhu tajahaka ko, yace Allah zai, ma'ana zaka samu Allah shi ma shi yake jiran ka ta wannan ɓarayi. Yace amma haka manta, idan zaka tambayi abu, wa za su alta fas'alillah, idan zaka roki mutum abu, zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. Ba wai dan na ce wani taimaka min ba, a'a, ma'ana ko da zaka ban in kaddarta a rayuwa ta fa Allah ya kaddar ka bani. Ma'ana an koma kenan haƙiƙa ne. Ma'ana mutum ya baka kuɗi yanzu, ko ya taimake ka ya baka wani abu, to ha kaddarta tun can hadisi na huɗu an mun karanta ko hadisin Ibn Abbas ko, ma'ana bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi ko, ma'ana abin da zaka samu tun an rige an rubuta tun alimin zarri. To kaga ai wannan kuɗin da ya baka yanzu, kilo ne ya kawo sadaka na yanzu. To ai kaga wannan tun can a alimin zarri an rubuta daidai wannan lokacin sai ya kawo. To in kan mai da abin a wannan, kaga abin mai sauƙi ne kenan. Yace idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako kuma ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Ma'ana taimako da kake nema a gurin mutane, to ka ce a taimake ka dan Allah. Ya taimake ka kuma ka kaddarta Allah subhanahu wataala ne yasa aka taimake ka. Yace wa alamu, to amma fa ka sani kai dan adam, ma'ana manzo Allah na ga Ibn Abbas, amma har duk mu duka hanyar da yake gaya ma. Wa alamu, mu sani annal ammata, gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya duniya su taru. Wannan hadisi kaga sai dai imani kawai. Yanzu kaga su Ibn Abbas sun an faɗa tuni ma sun yadda, amma mu yanzu in dai mutum ba ta gwara ba, sai in ta gwara mutum zai yadda da wannan. Ma'ana mutum ya yi abu, ya ga hadu ya tattara abubuwan da zai iya winning, sai kuma ya ga ya faɗi a siyasa ko wani abu, to sannan zai gane lalle Allah ne yake bayarwa. Amma wannan magana zan maimaita, mafiya wannan hadisin yan siyasa ba su da shi a kawunansu, a zukatansu, yan kaɗan ne. In dai mutum ya faɗi ba zai ce Allah ka, sai ya ce a'a wasu mutane ne ko. In ko mutum ya ci zaɓe sai ya ce a'a jam'iyyar shi ce mai kyau, ya iya zaɓe, ya iya dabarun siyasa, ya iya ba ai duk kowa san da wannan magana, ba sai mun maimaita ba. To kaga kenan mutum nan wurin zai zare Allah, zai zare a shi ya samu jam'iyya ne, goyon bayan al'umma, ya iya kamfe ko kuma ya yi aiki. In kuma ya sai ce a'a ai lokacin da su wani suka haɗa baki aka zo aka yi mai arin gizon ƙura ko kuma aka murɗe zaɓe. Na ba kowane ɗan siyasa zai faɗi kawai ya karɓi kaddara ba. Ya ce wa muka sani annal ummata, gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya, lawajtama'at, su taru dukkanin su tun farkon duniya. Za mu karanta hadisin Abu Zarr ɗin can gaba, wancan hadisin mai tsawo na ya menene, ya ibadi, ya ibadi, shi ma yana da shi ai. Yace da jama'a al'umma gaba ɗaya su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, don su amfane ka da wani abu, to lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaka. Wallahi ba za su yi amfane ka da komai sai abin da dama Allah ya rubuta cewa za a zai same ka. Sai da shi mutum ɗan adam abin da zai zama tsakanin shi da kai, to zai iya abin ya ɗan yi delay zuwan shi da wuri, amma dai ba zai hana ya zo ba. Ko kuma a'a, Ya hana maka abin ya zo, amma kuma ya zan ta sanadiyar shi kila ya cutar da kai, ko kuma ta sanadiyar shi ya kasance akwai wani side effect ta wani ɓarayi, amma dai wannan abin dai ba zai hana ya zo ba, saboda Allah kadarsa ya zo. Ya ce haka kuma wa in ijtama'u, idan suka taru, ala an yadurruka bi shay'in, su cutar da kai ta hanyar wani abu. Can an ce amfani kenan ko? To amma za mu gani wancan katabahu Allahu laka, wannan katabahu Allahu alayka. Ban san ko kun fahimta ba. Mun fahimta, duk inda kaji an ce alayka alayka, to ba abu ne mai daɗi ba a rayuwa, amma laka abu ne mai laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Duk abin da aka ce a kanka, ba shi aka ce alqur'ani hujjatul laka au alayka ba. In ya zo alayka, ma'ana abu ne wanda ya kasance kamar dai dan nau'i na azabtarwa haka, amma laka abin da kowa ke samu ne. Yace wa alam ka sani annal ummata law ijtama'u ala yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ka sani dan adam, da jama'a sun taru gaba ɗaya akan za su cutar da kai akan wani abu, to ba za su iya cutar da kai ba sai abin da Allah ya kaddarta maka cewa wannan abin sai ya same ka. To in aka ce ko sai ya same ka, to dole ne ko sai ya same ka. Wannan hadisin zamu ga Khalid bin Walid a ya ce da ya zo rasuwa, ya ce duk inda Allah ya mai jiki a duniya babu inda bai da sara ko suka. An san da yaƙin mutu'a wannan wanda aka yi baya baya, Khalid ya je da takobi guda 10, amma saboda tsananin yaƙin da wahalar da aka yaki, takobi guda koma da duk sai suka kare. Ya ce duk inda Allah ya mai jiki bai inda ba sara ko suka, amma da yake Allah bai kaddarce mutu wurin yaƙi ba, a bisa gadon matar shi yaron sai yana ta kuka gashi zai mutuwan mata, saboda shi ya so ya mutu wurin yaƙi ne. Ashe kaga duk gumu, duk wani magamara da aka shiga, duk wani abu ba zai sa mutum ya mutu ba sai in kwana sun ƙare. Yace ila kataballahu alaika, sai abin da Allah ya kaddarta cewa zai same ka. Kuma haka ba ma yanzu, tun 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 rufi'atul aqlam, abin da aka rubuta alƙaluma ana rubuta an rige an gama. Wajafatis sufur, kuma tawadar da ake rubuta rige ta bushe, ma'ana abin ya rige kamar da aka ce kaddara ta riga fata, ya rige ya tabbatu. Rahu Tirmidhi, wannan Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Yace kuma wa qala hadithul hasan, wannan hadisi ne mai kyau. Yace wa fi riwayati ghayr Tirmidhi, akwai wata riwaya wadda Tirmidhi, wadda ba Tirmidhi ya ruwaito ba, shi wannan iya riwayar Tirmidhi ne. Yace ihfizillah tajidhu amamaka, ka gani ko tajidhu zaka samu Allah can gaban ka kai yana jiran ka. Ta'arifu ila Allah fi rukai, ka san Allah, ka tuna Allah sanda kake cikin mayamaya, cikin bas, kana jin daɗi, ga dukiya ga komai, to ka tuna Allah ya baka, ka taimaka wa bayan Allah. Saboda lokacin da mun taki mai tajalli akan ka abu ya tsaya, to shi kuma Allah, shi ka Allah dama ko da yana tuna ka. Amma kada ka zama ma Allah sai ta ɓaci, ma'ana mutum ta ɓaci kaga ya kama kiyamun laili, ya kama azumi, ya kama sammakon masallaci, kan dan ma kila ladan ya shigo ya je shine share masallaci saboda dukiya ta ƙare. A'a, ya kasance yanda kake yi ko da abin babu, to sai dai haƙara ba raguwa ba. Amma kun sani dai akwai wanda kila ma inda ba Allah ya jarce su dama ko mun faɗa, wani in Allah bai jarce shi da talauci ba, ba lalle ma ne ya bi Allah kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so. Yake ce ka san Allah cikin wannan halin, shi ma Allah ya san ka a cikin halin da kake cikin tsanani. Amma shi kan Allah dama ya riga ya san ka, ya harbuka fi shiddatin, ya san ka sanda kake neman taimako. Wa alam ka sani ma aka ɗaka dukkan abin da ya kuskure maka, an yi jiwa ne ka kuce kace Allah ya so ni da ya jihe ni, ka duka kanka, ko kuma wani abu ya zo dai, wani bala'i, wani tsotsayi, sai kasance bai same ka, to lam yakun li yasibaka, dama Allah bai kaddarta cewa sai ya same ka ba. Wa ma asabaka, dukkanin matsala ta same ka kowace iri ce, to lam yakun li udika, dama ba a irin ta karkace maka ba, ma'ana don ta, ma'ana don ta, ma'ana me ake faɗi, ba a yi ta don ta kuskure maka ba, dama an yi ta don ka ne. Wa alam ka sani kai dan uwa, annan nasara ma'a sabri, duk inda ka ga mutum ya ci nasara a ko menene, ko menene, to haƙuri yayi. Ko menene, duk abu kalisa a rayuwarka, ka yi biyo din rayuwarka, za ka ga duk abin da ka ci nasara gare haƙuri ka yi. Ko menene a duniya, tun daga kila neman dukiya, neman kuɗi, neman aure, neman menene, duk dai abin da in baka yi haƙuri ba zai zamo ba. Haƙuri shuka dai ma an kai shuka ai sai ta kai wasu watanni zaka zo ka amfana da ita. Ma'ana duk wata nasara da zaka yi ta ko menene in ka lisa ba sai da mutum ya haƙuri. Wa anna al faraj ma'al kurbi, ma'ana duk inda ka ga baƙin ciki yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, to za a samu farin ciki. Amma ba za a taɓa samun haske ba sai an samu duhu. Ba san ko kun fahimta ba. Ai haske ba zai zama haske ba sai an ga duhu. Ma'ana na ƙware ba za a ga na ƙware ba ne, ma'ana Biliddin biliddin ta mai zal ashiya ko sai an haɗa kishiya da kishiya sai a gane wane ne ciki. To dama ai muƙaddarta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan dan yazo duniyar nan gaba ɗaya ta ruɗe, ta rikice, ga duhun jahilci, ga duhun kafirci, ga komai. Sai menene? Ja alhaq, sai gaskiya ta zo. Kaga kenan ashe sai cikin duhu ne, tsananin duhu sosai, cewa yake ce abarqul bada na hawal marabi'u yalma'u ko sai cikin duhu sosai sai ga walƙiya ko kuma haske na tsagowa. To shine duk inda ka ga baƙin ciki, baƙin ciki, farin ciki ba zai zama farin ciki sai da aka samu baƙin ciki. Misali yanzu duk daɗin abinci baka jin yunwa, kai baka ma taɓa jin yunwa ba a duniya, ai ba za ka gane ya daɗi ba sai in ka samu kila ka ji yunwa ne. Haka kuma daɗin magani ko wane iri ne, mutum bai taɓa rashin lafiya ba, bai san ciwo a rayuwarsa kwata kwata, to ai shi bai ma san daɗin magani ba. Amfanin maɗori in baka taɓa karya kai a gurin kai bai da amfani, saboda menene? Ai kadar bata hau kanka ba. Shine yake cewa ma'ana in ma'ana wa annal faraji ma'al kurbi, yayewa sai an samu bakin ciki ya ruhe mutum gaba ɗaya, to sai Allah ya kawo mai farin ciki, sai ya ji daɗi a wannan. Wa anna ma'al usrin yusra, kuma duk inda tsanani yayi tsanani yayi tsanani, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin tsanani ma'ana da sauƙi, yace kamar tsakanin farin ido ne da bakin ido. In ka kiyaye tsakanin farin ido da bakin ido, ai ba wani abu tsakanin su, ba wani gap, suna tafiya ne tare da juna. Kawai da kaga ba duhu to fari ne, da kaga babu fari, da kaga ba haske to duhu ne. Ko yanzu rana na ɓaciya duhu ya shiga, za ka ga duhu ya zo, da haske ya zo, ba su da ma'ana, ba su da wani gab tsakanin su. Wa annan usri ma'al yusra. Akwai lokaci? Eh, to ma'anar usr ma'al yusra, shi duk inda kaga tsanani to farin ciki yana nan tare da shi. Wannan hadisin ya kare, za mu kai hadisi na 20 da yake wannan hadisi shine na 20 kuma ba da yawa. Hadisin Ibn Mas'ud ne ko? Ibn Mas'ud ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Ummi. Sahabi ne wanda Allah ya yi mishi ilimi. Saboda Sayyidina Ali bin Abi Talib da je Kufa, mun faɗa cewa ko da ya je Sayyidina Ibn Mas'ud ya cika garin Kufa da ilimi gaba ɗaya. Sannan wannan Ibn Mas'ud ɗin nan mun faɗi cewa shine wanda ya zo karanta Alƙur'ani gaban kafirai su Abu Jahl, ko mun faɗi tarihin can baya. Yana da dai abubuwa da dama. Yace wa an Abi Mas'ud Uqbata bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innama adraka an-nas min kalamin nabiy wa aqula idza lam tastahi fasna ma shi'ita. Wannan hadisin Abi Mas'ud ne, afuwa na ce Ibn Mas'ud, Abi Mas'ud ne, Uqbata bin Amr. Wannan Uqbata dama manzo Allah sahabbai guda biyu, akwai Uqbata bin Amr, akwai Uqbata bin Nafi. Uqbata bin Amr shine wanda ya ci garin Misra, ya ɗauki musulunci ya zo da shi har kusan Afirka. Uqbata bin Nafi shi kuma shine ya kawo shi, wanda ɗaya daga cikin su Uqbatun nan biyu shine an ka ɗauki salsalat Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da Shehu Usman bin Fodiyo ta gamar da rahmati, za ta kai har ɗaya daga cikin wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne aka ce Uqbatu guda biyu, Uqbatu bin Amri da Uqbatu bin Nafi. Yana shi ya ce wa an Uqbatu bin Amr radiyallahu al-Ansari, kaji shi ko al-Ansari al-Badri, ma'ana mutumin Madina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba musan mutanen Madina sai mumini, ko ba mai kinsa sai munafiki. Kaga yana cikin wannan wanda aka wa wannan namba kenan, dole mutum ya so su. Al-Badri kuma ya hadaci yaƙin Badar radiyallahu anhu, Allah ƙara mashi yadda. Ala yace ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah mai tsira da aminci Allah ƙara tabbata gare shi yana cewa inna ma adrakan nas, haka ne ko? Inna ma adrakan nas min kalamin nubuwa ula idza lam tastafas na ma shi'ita. Yana ga mutum riskat zantuttukan annabta na farko, amma ba yana wai ta farko, har yanzu ma present continue ne, har yanzu magana haka take. In mutum bai jin kunya to ya aikata duk abin da yake so. Wannan hadisi yana da fasara guda biyu, ma'ana guda biyu. Ma'ana in ka kasance kai kace kai baka jin kunya kowa, kai garin nan baka san kowa, baka jin kunya kowa, to ai shikenan, in za tsirara zaka yawo shikenan, tunda ka ce baka jin kunya kowa, kuma na alamar ta rashin imani. Ɗaya ko malamai suka ce a idan ka tashi yin abu ka ji baka jin kunya a ganka kana yi, to ka aikata mai kyau ne. Amma wannan ai ta ɗan sauƙi sauƙi, ma'ana tun yanzu ai ba za ka ji kunya ka tashi ka yi nafila ka guda biyu nan baka sallame. Amma na san duk wanda annan masallacin nan ba yana jin kunyar yanzu mu fita nan kawai mu gan shi riƙe da Wani abin da bai dace ba, ko kayan shaye-shaye, ko kuma hulɗa da wasu mutane da haka wanda su dace ba. Don haka idan ma ma'ana in baka jin kunya, ka aikata duk abin da kake so. Wannan dai ya daga cikin abubuwan da mutane kamata mu kiyaye. Ita kunya ita ce rigar imani, kuma ita ce yanzu ma aka yi manzo Allah ya faɗa a cikin wani littafi muke karanta na shekaran jiya, ko Zadul Ma'adi ne ko? To yana magana akan cewa in lokaci to za a zare kunya tsakanin mazaje, kuma za a zare kunya tsakanin mata. Na san duk kowa ya sani nan, wanda suka hito kila irin garuruwan da muka hito, ba sanan wasu garuruwa ba. Yanzu in ka je irin inda muka yi rayuwa kusan shekara 20, za ka ga an yi aure, muna yawan faɗa, ka ga mutum da uwan miji da mata da waye ana tarawa, ana, kuna san da kusa ana haka. Ka ku ai wannan ba kunya kenan. A ina da dan uwa, to ba shi ne dan gwaggon mu ne a garin mu, da yayi aure, aka yi masa aure can sadda shaidan yana can ƙauyen su bai zo ko ina ba. Bawan Allah sai da ya shekara kar gidan shi ba a gansu ba, ba a gan shi ba cikin gidan nan. Da daddare dama akwai famfo, yaushe ne ma nake ga dan uwana, akwai famfo irin wanda gwamnatin Buhari ta can ta soja, wannan na tuka tuka na wanda ake bugawa. To zai zo ya ɗibi ruwan, ɗan limamin garinmu ne, zai zo ya ɗibi ruwan cikin dare ya aje, amma ko kai waye ba za ka gan, sai da aka shekara kar ba a gan shi ba a gidan. To kaga ko kuma ba wai abun nan ba ne a ce wai ƙauyaci, kunya ce. In baka da kunya ba, wanda bai da kunya ba mutum ba ne. Amma yanzu ma in ka cika jin kunya sai da kika ba kauye. Yanzu aka zo maka abinci kace bari ka shigo nan cikin ɗaki gashi ko masallaci, wacce aka wani har yanzu na daji ne bai waye ba. Waye mutum wai yanzu wayayye a duniya mara kunya kawai, wanda zai miƙe cikin mutane ya faɗi magana sa son ransa, ya zagi na zagi ya mi, a'a shine wayayye. Wannan kuma ba ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ɗabi'a ce ta mutanen duniya, wanda kuma duniyar nan ma an rige tuntuntun ma dai kai ba ma wai a hadisai ba. Akwai littafin baban mu wancan a wanda Imamu ya sunan shi Alfazazi, wanda tun farko baitin shi na biyu yana kira, yana mutane gargaɗi akan duniya ko, inda yake cewa sabauta ila duniya ko wa zulu bila yasbu wa garraka minha salmun batinha harbu fazarha wa sharq la yaqir bikal garbu biyasriba nuran lin nubuwati la yaqabu tasharaka fi idraki darhu wal qalbu ko, wanda ya riga ya gaya mu kowa ce sabauta ila duniya, kai dan uwa ka karkata a duniya, amma fa duniya fa zulu bi la yasbu, ma'abuci hankali. Ashe kaga mutum da karkata a duniya tara duk abin da lauje yayo ciyawa ne ko menene ko menene, wannan dan duniya ne. Kuma dan duniya a gurin Allah to shine wanda ba a so. Amma ba kauye a gurin mutane shine waye a gurin Allah ko. Wa ana mutumin da ya waye mai hankali a gurin Allah shine kuma a gurin mutane mahaukaci. Ba su ba manzo Allah ya faɗa ba, ka yi zikiri har mutane su ce maka mahaukaci. Yanzu aka mutum na tashi ne yana ta zikiri, yana ta abubuwa, kashin albasa ya kai a sai albasa ya ba da ya ci gaba da zikiri, mashin yake tuka yana zikiri, ba ana kana saran nama kana zikiri, za ciya wani ya haukace. Kuma shi a gurin Allah shine a ulul albabi ko, allazina yazkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ko. To a gurin Allah su ne ban wayo, amma a gurin mutane fa su ne mahaukata. Za mu ajiye lokaci ya rige yayi. Akwai tambaya, in babu tambaya mu yi addu'a mu tashi, kasantuwar lokaci ya rige yayi. Malami muna addu'a.
Fatiha salatul Fatiha.